Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Alƙalai da lauyoyi har da wasu maƙaraya sun fuskanci tasku daga hannun 'yan ƙwadago bayan da suka kulle su a kotu sakamakon zanga-zanga. Ko da yake dai daga baya an ce bayan lallami daban baki an buɗe kotu. Kanwa ta katsami ƙwannafi ya faɗa, mutumin da ya ƙirƙiro maganin zubar da ciki ya mutu. Wannan fashi ake kira da takan ɗaka shi kan ɗaka waitan kaɗan bakin gado. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta bayyana mamakinta kan yadda ta ce 'yan ƙasar nan fa ba sa son isasshen madara ta ishe su. Wai shin me dalili? Duk da cewar akwai amfaninta ga jikin ɗan adam, to kwaji ta bakin al'umma. Hukumar lura da shige da fice ta kama wani boka da ake zargin yana binne mutane da rai sakamakon wahayi da shaidanu suka yi masa. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda ma sallan magana kan ce ka sha kallo. Mutuwa guda ɗaya ce amma sababin ta kasiran ne. Jihar Kano na ci gaba da alhini na rasuwar 'yan asalin jihar Kano mutum 22 wanda Allah ya haɗa ajalinsu lokaci guda a ranar Asabar ɗin da ta gabata bayan gagarumin haɗarin mota da ya ritsa da su. Idan mai sauraro na biye da abin da yake faruwa, ya san da halin tashin hankali da al'ummar jihar Kano suka tsinci kansu a ciki, musamman ma iyalai da 'yan uwa da dangi na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wato dai matasa 'yan wasa 'yan ajalin jihar Kano da suka halarci gasar wasanni a can jihar Ogun. Wanda bayan dawowarsu ne a hanya har sun iso jihar Kano, Allah ya ajalinsu suka faɗi suka mutu. A yau dai gwamnatin jihar Kano ta ware wannan rana ta Litinin kacokan domin yin jimami da alhini na rasuwan waɗannan bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya. Wakilinmu Abubakar Sabo ya ziyarci gidan Abdulsamad Rabiu, wani likita da ke cikin tawagar da kuma Allah ya masa rasuwa, ga kuma yadda ya tattauna da 'yan uwansa.
Babu abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin gaskiya da wannan al'amari ya faru mun kaɗaita sosai fiye da inda ake tunani. Abin ya dake mu, ya dake kuma dangi, ya dake kuma mahaifiya bisa wani alhini da ya faru tun a tasowarsu. Daga lokacin da ita mahaifiyar tamu ta ɗauki waya take kiransa cikin dariya da walwala, yake ce mata, "Hajiya, ai muna dab da Kura ma mun shigo Kano." A take yake mata alƙawarin wajen ki ma zan fara zuwa. To gaskiya kaga wannan wani abu ne wanda dole ba za mu manta da shi ba, wanda ita ma ba za ta manta da shi ba.
To duk da dai akwai wanda ya suka tsallake rijiya da ba da basu gane gidan gaskiya a sakamakon wannan mummunan haɗarin ba. Wata 'yar tseren gudu wacce a yanzu take asibiti take karɓar magani ta bayyana cewar ai birki ne ya ƙwace wa direban motar tasu nan da ke wannan mummunan haɗari ya faru. Inda ta yi magana cikin harshen Turanci.
In the bus, I think maybe the bus failed brake. I was crashing on something, and the only thing I could do was to hold the chair very well. I think that was the last thing I remembered. I only wake up in the hospital. Yeah.
To Allah Ubangiji ya gafarta musu. Idan mai sauraro zai iya tuna fa, wannan shine karo na biyu da 'yan wasa ko ɗalibai suke samun irin wannan gagarumin haɗari. A shekarar 2016 ma ɗaliban sakandaren Kano Capital su bakwai sun mutu, su ma dai bayan dawowarsu daga can wata gasa a jihar Legas da aka gabatar. Inda su ma suka yi haɗari a irin wannan mota, kusan mutum bakwai suka mutu. Amma dai dama mutuwa ɗaya ce sababin takasiran ne, kuma kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, sannan kuma kowace rai akwai ta hanyar da Allah ya rubuta mata za ta mutu. Al'umma dai na ta bayyana ra'ayoyinsu na cewar wai motar da ta ɗauko 'yan wasan dama dai tsohuwa ce kuma ta gujajjabe, don haka komai ma zai iya faruwa. To amma dai dama ko jirgin sama kawo kuma ko ina kawo, in dai lokaci yayi to babu shakka sai ya amsa kiran Allah. Fatan mu dai za a dage domin ganin an samu motoci sabbi masu lafiya duk lokacin da za a irin wannan tafiya, domin dai kaucewar irin wannan yanayi. Allah Ubangiji ya gafarta musu. To wannan kenan. To yanzu kuma sai wani koke na wani matashin ɗan kasuwa a nan Kano mai suna Alhaji Yusuf Imam Yahaya, wanda ya fito tare da shaidawa duniya yadda ya kwashe kusan shekaru 6 yana fuskantar abin da ya kira da zalunci da rashin adalci da kuma ƙoƙarin murƙushe kamfaninsa da wasu masu iko ke ƙoƙarin yi ta hanyar yin amfani da kuɗi da kuma wasu marasa kishin ƙasa.
Yusuf Imam mai shekaru 27 da haihuwa ya bayyana cewar kamfaninsa da ke samar da ganyen shayi na Z&Y ya fada cikin rikici da wani babban kamfanin samar da ganyen shayi, wanda kuma rikicin ya samu asali ne tun daga tambarin samfurin ganyen shayin da kamfanin ke sarrafawa, duk da cewa sun bi duk wasu matakai da ka'idoji da dokoki domin da mallakar wannan tambari. Ya ƙara da cewa kamfaninsa na Z&Y Black Tea ba ƙirƙirar shi domin son zuciya ba ko kuma domin gallaza wani, an samar da shi ne domin dai samar da yanayi mai kyau da samar da ma'aikata da kuma samarwa da jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya haraji da kuma samar da ƙarfar tattalin arziki. Ya ma ƙara da cewa kamfaninsa yana bin doka da oda. Amma dai babban tashin hankalinsu shine yadda suke fuskantar matsin lamba da kuma tsangwama daga wasu mutane masu ƙarfi a ciki da wajen ƙasar nan. Alhaji Yusuf ya bayyana cewar kotu fa tun a baya ta yanke hukunci inda ya samu nasara har aka tabbatar da cewar waɗanda suka kai masa farmaki suke kuma yi masa bita da kulle ba su da hurumin mallakar tambarin da ake ta ja in ja a kai. Inda ya bayyana cewar a baya-bayan nan rundunar 'yan sanda ta bayyana hotunansu tare da jerewa a matsayin waɗanda take nema ruwa a jallo, wanda hakan ba daidai ba ne a cewarsa. Ga ma dai ƙarin bayani da yi wa filin Inda Ranka.
Mu wannan al'amari da yake faruwa, ba mu saci kayan kowa ba, ba mu taɓa kayan kowa ba, mu ci kuɗin kowa ba. Amma sakamakon yanayin da muka tsinci kanmu ya sa wasu sun zo daga ƙasashen waje sun zo suna nema su durƙusar da mu ko su hana mu rawar gaban. Duk wata ƙa'ida da ya kamata wanda kamfani ya zama registered a Najeriya mun bi shi. Kuma duk dai abin da ke faruwa da wannan rikici da ake ba akan komai ba ne ba, akan trademark, kamar alama kenan wacce za ka yi wa rijista na product ɗinka. Mun bi dukkan doka, amma wasu sun zo suna haɗa kai da jami'an tsaro suna ci mana mutunci, ana ci mana zarafi. Mu gaskiya wannan al'amari ba ma jin daɗin sa, ganin yadda za a ce 'ya'yan Najeriya, wasu wa'inda ba 'yan Najeriya ba, sun zo suna takura mana, suna ci mana mutunci. Muna da ma'aikata a cikin kamfanin mu sama da mutum 700, amma mun kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan tafiya. Idan har ba a son tafiyan mu da hukumomin su fito su ce mana mu haƙura.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wato Muyiwa Adejobi, amma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa don jin matsayinsu game da wannan batu. To shi ma dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Da haka za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magariyar tikewa. Sannan kuma za mu tuntuɓi hukumar da ke ba da lasisi don jin shin yaya al'amarin yake, don jin matsayinta game da wannan turka-turka. To wannan kenan. Allah ya sanya mu dace. Daga Enugun Najeriya kuma hukumar lura da shige da fice ce ta kama wani boka da yake yunkurin tserewa zuwa ƙasashen ƙetare bayan da aka same shi da laifi dubu-dubu na binne mutane da ransu domin da ya faranta wa aljanu. Wakiliyarmu Zainab Sabi gabarin tana da ci gaban labari.
Hukumar Shige da Fice ta Najeriya ta ce ta kama wani mutum da ake zargin boka ne mai suna Onyeka Chukwu, wanda ake zargi da binne mutane da ransu a gidansa da ke jihar Enugu. Sun ce sun kama mutumin ne a kan iyakar Najeriya da ƙasar Benin, lokacin da ake zargin yana yunƙurin ficewa daga ƙasar, kamar yadda bayanin hukumar ya bayyana. Bayanin ya ce an kama shi ne a wani wurin binciken ababen hawa da ke garin Jabi a kan iyakar Seme. Sun tabbatar da cewa shi ne ta hanyar takardar katin ɗan ƙasa da aka samu a cikin kayansa da kuma lokacin da ake yi masa tambayoyi.
To an gaida ji. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga jihar Osun kuma alkali ne da lauyoyi har ma da makaraya suka gamu da tasku bayan da 'yan zanga-zanga 'yan kwadago suka kulle su a kotu lokacin da ake tsaka da shari'a. Wakiliyarmu Ummul Khair Rabi Yusuf na da ci gaban labari.
Ma'aikatan sun kulle alƙalai da lauyoyi da sauran ma'aikata har ma da masu ƙarar ne tare da hana wasu mutane shiga kotun biyo bayan yajin aikin da ƙungiyar take yi a yau Litinin, duk kuwa da sanarwar da uwar ƙungiyar ta fitar a daren jiya Lahadi ta dakatar da shiga yajin aikin. Haka kuma sun hana wasu alƙalai da ma'aikata da lauyoyi shiga wanda suka je wurin daga baya, inda kuma harkokin yau da kullum na kasuwanci a cikin kotun da kewayenta suka tsaya cak.
Ƙungiyar Ma'aikatan Shari'a ta ƙasa JUSUN ɗin ce ta sanar da shirinta na tsunduma yajin aikin tun a ranar 30 ga watan jiya na Mayu, a wata takardar da muƙaddashin sakatarenta na ƙasa MJ Akwashiki ya fitar, inda ta buƙaci ɗaukacin shugabannin ƙungiyoyin da cewa daga tsakar daren jiya Lahadi 1 ga watan Yuni dukkan mambobinsu su zauna a gida. Sanarwar ta ƙara da cewa ɗaukar matakin ya biyo bayan rashin mutunta buƙatunsu da gwamnatin tarayya ta yi, inda suka gaza cimma matsayar ganawar da suka riƙa yi da ministan ƙwadago don magance matsaloli da ma'aikatan ke fuskanta.
To an gaida Kairi. Wani mutum ya sanya bindiga da alburushi ya harbe ɗansa a yayin da ya zaton wai ɗan biri ne yake masa kutse. Wakilinmu Aƙilu Sani Garba Ɗiso na da ci gaban labari.
Wannan lamari mai ban tausayi ya faru ne a gonar magidancin inda shi da ɗansa suke aiki a can yankin ƙaramar hukumar Ileje Meji ta jihar Ekiti. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Ekitin Joseph Eribo ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya bayyana cewa dama can manomin ya daɗe yana fama da hare-haren birrai a gonar tasa, kuma ya kai bindiga domin kare amfanin gonar tasa. Binciken farko ya nuna cewa mahaifin ya lura da motsin wata bishiya da ke kusa da shi, inda nan take bai yi wata wata ba sai ya harba kunamar bindigar yana zaton cewa biri ne a gurin. Bayan ya harba abin sai gano cewa ashe ɗansa ya harba. Daga nan mutumin ya faɗi sumamme. Tuni dai 'yan sanda suka tsare mahaifin domin yi masa tambayoyi yayin binciken da ake ci gaba da yi akan wannan lamari da zuwa yanzu ya kasance labari da ya fi ɗaukar hankalin jama'a musamman a nan Najeriya, ta yadda mahaifi zai gaza gane ɗansa akan bishiya, ta kai har ya ɗauki bindiga tare da alburushe ɗan nasa.
To wannan shine farashin sani. Daga ƙasar Faransa kuma mutumin nan da ya ƙirƙiro ƙwayar zub da ciki shi ma fa ya mutu. Wakiliyarmu Khadija Umar Tambuwal na da ci gaban labari.
Ƙwararren mai binciken kimiyya wanda ya ƙirƙiri maganin zubar da ciki, Etienne Emile Baliw, ya mutu yana da shekaru 98 a duniya. Dr. Baliw ya ƙirƙiro maganin zubar da cikin ne a shekarar 1994. Ƙirƙirar maganin Mifepristone da ya yi ya kawo sauyi a tsarin haihuwa a duniya. Maganin nasa ya baiwa mata damar kaucewa yin tiyata domin zubar da ciki da kuma yanke hukuncin da suke so a kan rayuwarsu. Maganin nasa ya shiga cikin magunguna masu mahimmanci ga Hukumar Lafiya ta Duniya. Matar Baliyu ta ce binciken da mijinta ya yi ya kawo babban ci gaba a rayuwar duniya.
To Khadija, wannan fashi ake kira da kanwa ta tsami kwandafi ya faɗa. Kin ga a haɗa can kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma har yanzu filin Inda Ranka yana nema wa baiwa Allah nan wacce take fama da lalurar kansar mahaifa taimako. Wannan baiwa Allah dai an rubuto mata allurai guda shida, kuma kowace allura ana yin ta akan kuɗi ₦80,000. Don haka ta shigo da kokanta ya bayan Allah take neman ku taimaka mata da koda kuɗin allura guda biyu ce domin alfarmar wannan rana da waɗannan kwanaki na Zulhijja. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi wanda baya gani ina fama da lalurar makanta, amma kuma duk da haka bai hana shi neman ilimi ba. Domin kuwa ya shigo da takardarsa inda ya samu gurbin karatu a Special Education na Jami'ar Bayero a nan Kano. Wannan ɗalibi dai mai suna Murtala Suleiman ya shigo da takardarsa inda yake neman ku taimaka masa da ₦150,000 a matsayin kuɗin registration. Da fatan bayan Allah za a tara agaza baki ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum. Ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adi Zakirai, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sanin da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.